والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى أئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ni dai sunana Muhammad Muhammad, amma wanda ya fi shahara ana ce mun Muhammadu Kusa. Kuma mun tashi da baban shi a Malam Idris, mun tashi wuri ɗaya, maƙotanmu ne, komi da komai tare muke yi, makaranta ma haka. To kuma bayan haka ma sanadin cutarsa shi abokin nawa ubansa, sanadin cutarsa wato maciji ne ya sare shi, kuma mu muka je muka ɗauko shi tare kuma da ni macijin ya sare shi, macijin ya gudu, shi kuma ya faɗi, mu muka ɗauko shi muka kai shi gida a Gwaran. To Ubangiji dai Allah ya sa a lokacin dai har an yi, mun yi abin nan, mun yi alwala, an yi komai, ana cewa ya rasu. Amma Allah da ikonsa akwai wani wanda yake mai maganin macizai, muka je gidansa muka dawo aka ce ai bai rasu ba. Ya zo ya bashi magani sai ya ta harwarwan jini baƙiƙirin. Ubangiji Allah da ya karɓa dai tashinsa kenan. Kuma har muka yi aure a lokacin nan ba mai auren ba ma, har ya yi aure ni ma na yi auren. Kuma ana nan ana nan bayan na ƙaura na koma Alƙaleri inda nake yanzu, to sai wannan ciwo ya tashi. Shikenan na zo na same su, aka ce min gafa Abdulaziz ga abin da ya faru fa, ka je ka gani. Na tashi na hau keke na je na same shi, na ce to yanzu me ake ciki? Suka ce a'a ana yin magani. Na ce a wallahi mu kai shi asibiti. Shikenan aka kawo shi asibitin, wannan asibitin nan a babban asibitin na garin nan. To da na ga an ba shi magani ya ɗan samu sauƙi, na koma gida. Na sake komowa, ban komo ba kai sai wansa, dama wansa ne yake zaune a wajen. Ina zuwa sai aka ce ya rasu. Kuma dama da likita ya auna ya ce maciji ya taɓa saransa, muka ce eh wannan kafar da ka gani maciji ne, ya ce to shi ne ya tashi. To Allah da ikonsa dai mu ne muka zo muka lokacin nan kuma wan ma bai san kowa a garin nan ba, ni ne nake dama da surkai a garin. Sai na ɗauke shi muka kawo shi nan gidan a inda malamanmu suke, muka yi jana'izarsa, muka ɗauko shi muka kawo shi wannan makabarta ta cikin gari. A nan yanzu haka kabarin ubansa yana nan a wajen.
To me za ka ce baba game da shi malam da Allah ya karɓi ransa?
Kuma ya rayu ne yana maraya. Yaya kuka ga gwagwarmayansa tun daga yaranta har zuwa yanzu?
Shiwa Malam Idris ba abin da za mu ce masa sai dai mu ce Allah ya masa albarka, kuma Allah ya ji kansa ya yafe masa, domin ɗabi'a ce wadda take ko a ina kake irin ɗabi'a da ake so kenan.
Malam Idris.
Ya tashi kuma gida muhimmin gida. Nan aka zo aka yi masa ƙage ana cewa ga yadda yake ga yadda yake. Ni ne nan na zo aka yi mun tambaya, ku ne kuka zo neman aka mun tambaya, na ce to gashi na mayar musu yadda na mayar muku. Kuma sai ya ɗauko tun daga gida ya ɗauko ni ya so kai ne ba wannan abu baka san abin da gidanmu yake ciki ba. Na zo na musu bayani kaf da yake sharri ne aka kulla masa, kuma Ubangiji Allah ya warware masa, kuma Ubangiji ya sanya yau ya yi shekara nawa yana karatarwa, kuma yana wa'azi, kuma wa'azi akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba kuma akan bid'a ba. Kuma dama mu ma ya tashi ya gan mu akan wannan hanya muke.
Don haka babu abin da zan ce sai dai in ce Allah ya gafarta masa. Ubangiji Allah ya ji kansa rahama ya gafarta masa. Yau ina da shekara 93 ko da 4. Ka gani duk ƴan uwa abokananmu irin ubansa kamar makamantansu a gurin duk sun kare. Kusan ni ɗaya ne. To don haka kuma abin da muke yi kenan, karatar da mutane da yin wa'azi. Kuma ƙaurata daga Gwaran zuwa yau zuwa Alƙaleri yau shekara tun 1960, kaga ya kai wajen shekara 65. To don haka abin da za mu gaya wa wannan bawan Allah da ya rasu, Ubangiji Allah ya gafarta masa. Aikin da ya yi na alheri, Ubangiji Allah ya biya shi, Allah ya biya shi. Ubangiji Allah ya sa aljanna ita ce makomarsa. Idan ana shaidar mutum da to ai duniya za ta yi masa shaida. Don aiki na alheri babu wanda abin da bai yi ba. Yawa sai dai mu ma Ubangiji Allah ya karɓi rayuwar cikin musulunci da imani. Abin da za mu yi wato fata kenan. Kuma dukanmu musulmai ne, Ubangiji Allah ya gafarta mana in mun mutu. Kuma Allah ya ji kanmu da rahama. Ubangiji Allah ya sanya iyayenmu da kakanninmu da suka rasu da malamanmu, Allah ya gafarta musu. Allah ya gafarta musu. Allah ya ji kansu da rahama.